Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Amal cikin yaƙi take kallon Aisha, nitsatsiyar kwalliyarta wanda girkin da ta yi bai ɓata ba, yadda ta jera kayan abincin da ƙamshin da suke fiddawa. Wani abu mai nauyi ta ji ya tokare ƙirjinta, sai ta kasa cewa komai, ta juya ta fice cikin sanyin gwiwa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A nutse take fitowa daga cikin kicin ɗin zuwa falon. Shi ta soma hangowa a gefen Anni, wanda hakan ya haifar mata da matsananciyar faɗuwar gaba wanda bata taɓa jin irinta ba. Bata sani ba ko hakan yana da nasaba da abin da ya faru ɗazu. Fuskar shi fes, kan shi ya sake fitowa sosai. Ganin yana niyyar juyowa ya sanya ta ɗauke kai da sauri ta maida kan Anni. Dubanta yake yi sanda take tawowa ɗin, sai ya ga kamar an canza ta ga baki ɗaya. Shi dai ya san ba wannan Aishan ya tafi ya bari ba, wata ce daban. Abinda ta yi ɗazun ya dawo mishi. Sai ya ce da Anni sanda ta iso wajen tana ajiye kwanukan, "Yaushe Humaira ta koma haka?" Ya yi subutar bakin faɗa ba tare da ya shirya ba. Sam Anni bata fahimci tambayar tashi ba, ta yi tunanin kyau da gogewar da ta ƙara yake nufi, sai ta saki murmushi tana jin daɗi har cikin ranta. Miƙewa ta tana cewa, "Sannu takwara, ki kai masa saman teburi. Fita zan yi ni ma dubiya, direba ma har ya iso." Ta ƙarasa magana tana miƙewa, sai ya dube ta. "Ba hira kenan Anni, kamar ma baki kewata ba. Kamar ma baki kewata ba." "Ni ban ce haka ba, sai kai Khalifa, watan ka nawa?" Ya gane ƙorafi take son yi masa. Mafi a'ala kuma ya yi shiru kar allura ta tono garma. "A dawo lafiya. Allah ya sa. Ya kamata idan ka huta kai ma ka je ka dubo shi, don yanzu ma tare da su Haidar za mu je." Shiru kawai yayi, ya ɗan sadda kai ƙasa. Da alama bai son zuwa wajen, amma ba zai iya musa mata ba. Miƙewa Aisha ta yi ta amshi jakar hannunta, ta bi ta da ita a baya. Suna zuwa ƙofar falo ta amsa, "Bar aikin da ba lada, ki je ki na lada, ki kula da mijinki." Kunya kamar za ta nutse, kalmar sai ta mata bambarkwai. Ba wanda ya faɗo mata a ranta a lokacin sai maman Hunaifa da baban Hunaifa. Sai ta dinga jin girma da wani alfahari na shigar ta kaɗan kaɗan. Wai ita fa matar wani ce, akwai igiya a kanta. Hakan nan ta ji tana son ta gwada yadda matan aure suke yi. Juyawa ta yi zuwa cikin falon har ta isa kan shi na ƙasa, da alama tunani ma yake yi. Ba ta tanka shi ba, ta kwashi kwanukan zuwa saman teburin, wanda motsinta ya sanya shi ɗaga kai. Sai ya tsinci kanshi da binta da kallo, ƙamshinta da ya buso zuwa hancinsa ya ji ya burge shi. Ci gaba ya da kallonta ba tare da ta sani ba, yana jin ƙimarta na ƙaruwa cikin ranshi. Zaman da suka yi da Anni kafin fitowarta, labarin ta kaf duka kan Aisha ne, irin kulawar da ta samu daga gunta, ya tabbata ko shi ne iyakar abin da zai mata kenan. Sai ya ji tausayinta ya kama shi, lallai mahaifiyarta bata san baiwar da Allah ya yi ma rayuwarta ba, na samun nutsatsiyar ɗiya. Sai da ta shirya komai sannan ta daga da niyyar duba me yake yi, sai suka haɗa ido. Murmushi ya sakar mata, saboda har ga Allah ba zai iya ɓoye jin daɗin kulawa da Anni da ta yi ba. Tamkar an ɗora wa zuciyarta wani abu, haka take ji. Bugun zuciyarta ya sake yawa, idanuwanta ta lumshe, tana ƙoƙarin maida masa martani murmushin nasa, sai kuma ta ji kunya ta kama ta mata da baibayi. Yanayin da ya ganta da abin da ta masa ɗazu suka faɗo mata. Ji take yi kamar ƙasa ta tsage mata ta shige ciki. A nutse ya taso har zuwa inda take tsaye, ya ja kujerar da take kusa da ita ya zauna, sai ta motsa kaɗan ta matsa daga kusa da shi. Ganin shirin ba.
Ganin shiru, bata yi niyyar zuba komai ba, bayan shi kuma yunwa yake ji, sai ya sanya hannun shi da niyyar buɗe flask ɗin da ke gaban shi. Tare hannunsu ya je wajen, saboda a rashin tunanin buɗewar da aka yi ya zo ɗaya a kwakwalensu. Da sauri kowanne ya janye hannuwan shi. Khalifa ya dunkule nashi hannun, yana jin wani irin abu na masa tafiyar tsutsa a jikinsa. "A san min abincin na ci," ya faɗa ƙasan maƙoshi. Ganin ta ki sake motsawa, sai da ta yi ƙoƙarin controlling hannunta da ke rawa sannan ta iya zuba masa komai ta miƙa masa. "Ka dawo lafiya, ya hanya?" Ta faɗa cikin amfani da irin salon maman Hunaif, wanda ba ƙaramin kyau ya yi mata ba fiye da tunaninta. "Alhamdulillah," ya amsa yana sauke ajiyar zuciya. Sai ta yi niyyar wucewa, ba haka ya so ba, hakan nan ya ji bai gaji da ganinta ba a wajen. Kwalliyarta ta tsaru sosai, adon ya bi jikinta. "Zama za ki yi na ji me kika yi bayan bani nan," ya faɗa yana kai lomar farko bakinsa, sai ya kasa ci gaba da maganar da ya yi niyya. Daɗin abincin na kai masa ko'ina, hakan nan ta zauna a kujerar da ya nuna mata, wadda ita ke facing ɗinsa, kanta na ƙasa, shi kuma ya ci gaba da cin abincinsa. "A ina kika koyi girki haka?" "A gida," ta amsa masa a taƙaice. "Tun yaushe?" "Can da daɗewa." Daga haka bai sake cewa komai ba. Yanayi da sautin muryarsa da ya tambaye ta da ita ta ci gaba da amsa kowa a kunnenta. Sai take jin kamar ba muryarsa ba, komai nashi ya sauya. Shiru ne ya ratsa wajen, baka jin komai sai ƙarar cokalinsa da kuma hayaniyar masu aiki da ke can cikin kicin. Daga wata kusurwa ta falon kuma, Amal ce rakaɓe tana duban abin da ke faruwa ta bayan labule. Agogo ya yi niyyar kalla, sai ya hangi gefen siket ɗinta da bata san ya fito ba. Ƙaramin murmushi ya saki, cikin ransa yake cewa, barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Lallai hali jini yake bi. A hankali ya sauke idanuwansa kan hannunta da take wasa da farcen hannuwanta da ya sha jan lalle ya koma maroon. Tafin hannunsa ya ɗora a hankali samansu, ya damƙe su kaɗan yadda ba za ta ji zafi ba. Da hanzari ta ɗaga kai ta dube shi don sanin dalilin faruwar hakan. Murmushin da ke shimfiɗe saman fuskar shi sai ya ƙara sanarkar da zuci, sai ya ƙara sanarkar da ita. Ƙwayar idanuwanta kawai ya kalla, ya san tambaya take so ta yi. "Amal," ya furta kamar mai raɗa. Ta yadda idan ba ita ɗin da ke wajen ba, ba wanda ta yadda idan ba ita ɗin da ke wajen ba, ba wanda zai iya jiyo me yake cewa. "Amal kuma?" Ta tambaye shi cikin mamaki. Kai ya gyaɗa. "Ba na so ki dinga nuna rashin sabo ko baƙunta tsakanina da ke." Maganar shi ta dawo mata ran da take da kwana guda a gidan. Kai ta gyaɗa masa alamun ta fahimta. Ƙoƙarin daidaita kan da ta yi, ya dube ta. "Ba ni labarin da me da me ya faru bayan bani nan." Ya ƙarashe magana yana miƙewa a nutse tare da nufar inda ya hangi Amal. Aisha ta bi shi da kallo a sace, tana ganin kamar ya ƙara salo da yanga. Komai shi shi ma ya sauke sauyawa. Tamkar mai neman wani abu ya je yi wajen, ya yi kamar zai juyo ya take ƙafarta. Wata iriyar azaba ta ziyarce ta, sai ta saka hannu ta rufe bakinta da shi, tana tunanin za ta iya jurewa. Sake take ta yayi, wannan karon kasa jurewa ta yi, sai da ta ƙwalla ƙara. Baya ya ja ya ɗage labulen yana dubanta. "Me kike yi a nan?" Tsabar azaba ya hana ta magana, sai da ya maimaita mata maganarsa cikin tsawa sannan ta iya amsa mishi. "Babu komai, abu nake nema." Tsaye ya zuba mata rikitattun idanuwansa da ke sake tsumata cikin soyayyar shi ko da yaushe. Nauyi suka yi mata, ta gaza ɗaukar su, sai ta sadda kai gabanta na faɗuwa, kunyan abin da ta yi na mamayarta. Da kanta ta tona wa kanta ta hanyar cewa, "Ka yi haƙuri don Allah, wallahi ba zan sake ba. Daga yau duk sanda muke zaune a falon nan, mu bi kacal, ko girmawarki kar na sake gani. Bace min agu." Ba shiri ta wuce tana ɗingisa ƙafarta. Dariya ce sosai ta zo wa Aisha, ta kifa kanta a saman tebur tana ƙunshe ta. A nutse ya tako wajen, sai ya ja ya tsaya yana duban ta. Sam bata san ya dawo ba, sai da ta ji ya ce, "Yu, me kike ma dariya?" Ya ɗage girar shi ɗaya. Kai ta girgiza tana ƙoƙarin haɗe fuskarta daga dariyar da take yi, sai dai ta gagara hakan. Ci gaba yayi da ƙwallonta yadda take son tsuke fuskarta ya taimaka wajen fito da beauty point ɗin da ke kumatunta, wanda ko sau ɗaya bai taɓa kula da shi ba sai yau. Ƙarar wayar shi ita ta dawo da shi daga duniyar kallon kallon da ya tafi, sai ya fara laluban aljihunsa cikin basarwa, sai daga bisani ya ga a saman tebur ya ajiye wayar. Hannun shi ya miƙa ya ɗauko, wanda sauran kaɗan jikinsu ya gogi juna.
Hanyar waje yana amsa wayar da alama mai muhimmanci ce. A hankali ya tura ƙofar falon ya shiga. Sanyin AC da ƙamshin nan na nan musamman da ƙamshin nan na musamman da tun zuwan shi ya ji sashen na yi ya daki hancinsa. Ba wadataccen haske a falon sosai, sai da ya sanya hannu ya kunna makunni kwan falon sannan sai da ya sanya hannu ya kunna makunnin kwan falon, sannan haske ya gauraye ko ina. Daga can ɓangare ɗaya na falon ya hango ta a kwance, sanye da kayan bacci ruwan hoda mai turuwa, rigar dogo da wando mai kauri, sai farin hijabi da take sanye da shi wanda bai wuce ƙugunta ba. Gabanta takardu ne a baje da littattafai, sai torch ɗin wayarta da ke kunne, da alama karatu take bacci ya shure ta. Sannan a hankali kamar mai san ɗaya isa gabanta yana dubanta, fuskarta da ta yi fes kamar ba bacci take ba, ƙuruciyarta ta fito sosai, baccin ya mata kyau. Murmushi ya saki sanda ya tuna abin da ya faru ɗazu. Yana zarar ɗaya daga cikin takardun gabanta wanda take rubutu a kai ya soma karatu. Rubutun da ke jiki ɗaya bayan ɗaya. Ɗauke idanuwan shi ya maida kanta yana yaba tsarin basira da ya gano sanda take gyara kwanciyarta cikin bacci. Da alama ta gaji da kwanciya ɗaya ɓangaren da ɗaya ɓangaren ne. Iya yadda take bayanin aikin da aka bata kawai ya isa ya gaya maka cikin sahun ɗaliban da take. Jinjina kan shi yayi yana yaba mata kafin ya durƙusa ya maida takardar cikin ƴan uwanta, sannan ya tsugunna yana tattare mata takardun wuri guda. Motsin takardun shi ya farkar da ita. Zumbur ta ta miƙe ta zauna tana ɗan matsawa baya. Da sauri ya ɗora yatsan shi akan leɓen shi yana faɗin, "Shh, idan kika sake min ihu irin na ɗazu sai na cinye bakin." Kunya ce ta kama ta da ya tuno mata da kuma lafazinsa na yanzu. Sai ta sadda kai tana gyara zamanta a fakaice saboda yadda wandon jikinta ya tattare, ƙaurinta ya fito. Maimakon da ya gama haɗa takardun ta ga ya miƙe, sai ya koma ya zauna sosai. Yana soke yatsun shi cikin na juna, idanuwan shi a kanta. Ba ni labarin abin da ya faru da bana nan. Yatsunta ta lanƙwasa suka ba da sauti cikin murya wanda ya tashi daga bacci wanda ta cakuɗu da yanayin sanyinta ta ce, "Ba abin da ya faru." Lumshe idanuwansa ya saboda yadda tsigar jikinsa ta zuba. "Me yasa baki neme ni ba tun da na tafi? Haka ake yaya da kanwar?" Idanuwanta da suka sake haske saboda baccin da ta yi, ta ɗaga ta zuba mishi su. "Ya salam," ya furta can ƙasan makoshinsa ta yadda shi kaɗai zai iya ji. "Wai me yake damunka, Khalifa?" Ya tambayi kansa da kansa. Bai san me yasa yake jin baƙon yanayi tattare da ita ba. Komai ta yi sai ya ba da wani irin reaction a jikinsa da zuciyar shi. Kafin na yi saving number ɗin ne ta gudu. Sake gyara zama ya yi sosai. Hakan nan yake son hirar tasu ta yi tsayi. Duk da cewa ya sani shine mai laifi da bai taɓa neman ta ba. Amma me yasa baki amsa a wajen Anni ba? Hakan na nufin za ta fahimci baka kira na kenan. Ta sake bashi amsa a taƙaice a sanyaye. Murmushi yana gyaɗa kai. Sai yanzu ya gane dalilin da yasa Anni bata taɓa masa faɗa ba kan bai taɓa kiran nata ba. Tafin hannayensa ya game waje ɗaya, ba shi da sauran abin cewa, gashi kuma bai son zaman nasu ya ƙare da wuri haka. Sai ya sake buɗe takardun da ya haɗa mata ya soma zaro su yana mata tambayoyi kan kwas ɗin da take yi. Bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta soma ba shi amsa daki-daki. Sai dai abu ɗaya ne da bata so shine yana ɗaga kai ya zuba mata idanuwan shi. Faɗuwar gaba da duburburcewa suke saka ta. Har ta ƙare maganarta idanuwan shi a kanta yana gyaɗa kai. "Masha Allah," ya faɗa sanda ya fuskanci ta gama. "Allah ya taimaka," ya faɗi yana miƙewa. A gajiye yake sosai don fitarsa ɗazu ba ƙaramin yawo suka yi ba. "Amin, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ji ƙan magabata." "Amin," ya amsa cikin jin daɗi ya wuce ɗakin. Ko da ya fito tuni ta miƙe saman doguwar kujera, da alama nufinta nan za ta kwana. Ita kanta ta san ƙarfin hali ne kawai take son nunawa, amma tsoron da take ji Allah kaɗai ya sani, saboda shi kan shi falon ya yi mata girma. Ba ta son ne a matsayinsa na baƙo kuma muhallinsa ne a ce ya kwana a nan. "Ki koma inda kika saba kwanciya ki kwana." Kafaɗa ta maƙale, "Ka bar shi, zan kwana a nan." Bai sake ce mata komai ba ya juya ciki. Duk yadda jikinsa da idanuwansa Suka buƙatu da bacci, amma hakan ta ƙi samuwa. Ya yi ta juyi saman gadon ya fi sau shurin masaki. Tun da ya kwanta take masa yawo cikin idanuwan shi. Komai yake dawo masa fes game da ita. Yanayin da ya ganta ɗazu zuwa yanzu da ya shigo ya same ta tana bacci. Tsaki ya ja ya miƙe ya zauna dirshan saman gadon sanda wayar shi ta soma ruri. Tun da ya kalli lambar da ke yawo ya san Lili ce take kiran shi. Hatsabibiyar matashiyar budurwa da ta takura wa rayuwar shi da sunan tana son shi. Sai dai bayan soyayya da take masa, tana da burin su yi soyayya irin ta watsewa, wadda ita a wajen su ba wani abun aibu ba ne ba. Tsaki ya kuma ja yana tuna sanda take falo ɗin shi, a can ta tadda shi har cikin ɗakin gadon shi. Tun daga ranar bai sake yadda ya bar gida a buɗe ba. Kashe wayar yayi baki ɗaya bayan ya yi rejecting call ɗinta. Sake juyawa ya kwanta rigingine yana addu'ar Allah ya sa bacci ya ɗauke shi, sai dai hakan bata samu ba. Dole ya sauko daga gadon, wani abu na kai komo a ran shi. Toilet ya shiga da niyyar ɗaura alwala ko Allah zai sa ta sanadin hakan bacci ya zo. Gefen gadon shi ya dawo ya zauna yana tsane ruwan alwalan. Bayan ya gama ya sauke hannuwan shi hannun rigar shi. Haka kawai ya kasa sake komawa gadon shi, sai ya zura slippers ɗinsa ya tako a hankali zuwa bakin ƙofa ya buɗe a hankali. Idanuwan shi ya shiga wulgilawa cikin falon. Can ya hango ta lokacin kujera a takure waje ɗaya, kanta na saman cinyoyinta. Ƙofar ya saki ya taka zuwa falon. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ta faɗa a zabura tana miƙewa sannan ta ji motsin tsayuwarsa. Ta tsorata sosai, da sauri ya riƙe ta yana mamakin tsoro irin nata. Ganin ta ƙi nutsuwa waje ɗaya ya sanya shi riƙe dukkanin hannayenta yana faɗin, "Calm down, ni ne, Khalifa ne," ya ƙara shi faɗa da ɗan ƙarfi don ya dawo da hankalinta kan shi. Ajiyar zuciya ta saki don ta soma bacci ne ta ji wannan motsin. Uwa uba daman a tsoraci baccin ya ɗauke ta. Bai saki hannunta ba har zuwa ɗakin, sannan ya zame hannayensa da hannu ɗaya ya yi mata nuni na ta hau ta kwanta. Sai ta kalle shi sannan ta dubi gadon ta taka a hankali, zuciyarta na bugawa saboda tsoro da ta ji ɗazu. A nutse ta tura ƙofar ɗakin Anni, bakinta ɗauke da sallama don su gaisa, saboda bata samu zama breakfast tare da su ba, ta tsaya gyara sashin nasu. Ta dai kammala abin karin da ta san zai ishi kowa a gidan, ta gyara dining ɗin, ta bar sashin. Da fara'a saman fuskar Anni take amsa sallamar tata. "Maraba da takwara." Murmushi Aisha ta saki har wushiryarta na fitowa. Ta yaba yadda Anni ke mata, tana jin cewa ina ma ina ma a ce ita ta haife ta, ina ma a ce ita ce mahaifiyarta. Kanta a ƙasa saboda ta fuskanci suna wata magana mai mahimmanci ne ita da Khalifa, wanda ya nutse cikin kujerar da ke falon Anni yana satar kallonta cikin can cikin zuciyarsa yana mamakin sauyawarta. Wai shin dama matan cikin hijabi akwai wani sirri na musamman da suke ɓoyewa ne, ko kuwa wani abu ne ya sauya ta? Iyaka sanin shi da ita ba haka take ba. Kunnuwan shi na sauraron muryarta da suke magana da Anni. Ita ɗin ma yana jin kamar ba tata ba. Ko dai watannin da ya ɗiba ne yasa yake ganin komai ya sauya. Har suka gama gaisawa da Anni da 'yan maganganunsu bai ce komai ba. Furucin Anni na ƙarshe ne ya dawo da shi. "Kar ki zauna haka, na san ki sarai, ki nemi abu ki ci." Kanta ta kaɗa sannan ta ci gaba da takawa don ficewa daga ɗakin. Sai ta ji tana son ta harɗe, ba shakka akwai wani abu da ke kallonta. Wani nauyi ta ji kamar yau ta saba shigowa falon Annin.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.